Na tsaya nan na ɗan karanto wannan saboda akan wannan batu an gina wata mummunar aƙida kuma wadda yanzu muke ganin ta, muke jin ta, duk da cewa ba wai a yanzu aka haife ta ba. Dama aƙidar akwai ta, akwai ta, ila iyaka masu ƙudurce ta suna ɓoye ta ne, ba su so su bayyana ta saboda kada jama'a su watse musu. Amma akwai ta a rubuce, illa iyaka yanzu an samu waɗanda suke 'yan gargar, su suke ganin cewa a duniyar yanzu ana yi wa addinin tawaye, kuma duk abin da ka yi wa musulunci babu abin da zai same ka. Saboda haka suka fito suna bayyana ta ƙarara, ta mutum ya bigi ƙirji ya ce shi Allah ne, ko a ce wani Allah ne. Muna dai ji irin waƙe-waƙen da ake ta yi, ana cewa Shehu Ibrahim Inyass Allah ne. Kuma muna ta inkarin wannan, mu da mun daɗe muna inkarin wannan, ba wai tun yanzu ba. Kamar da malamai magabata suka daɗe suna inkarin irin wannan aƙida ta al-hulul ko wahdatul wujud, cewa Allah na iya sauka jikin wani shi ma ya zama Allah, ko kuma wahdatul wujud cewa duk abin da ka gani Allah kawai ka gani, babu wani ba samamme ban da shi, duk wani samamme babu ne, Allah shi kaɗai ne samamme. Saboda haka duk wani abin da ka yarda akwai shi to Allah ne, in kuwa ba Allah ba ne to ba shi. Saboda haka sukan ce duk abin da ka gani kana iya nuna shi ka ce Allah ne. Wannan aƙidar ta jima. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, ya jima yana ya yaki wannan, domin a da can ba a bayyana ta sai ka kai wani matsayi wanda za a ce an baka tarbiya ka har kayi usuli, kayi fana'i, to shikenan a lokacin ne za ka iya cewa kowa Allah ne. To sai ka cewa waɗanda suka san wannan ƴan kaɗan ne, da cewa mu mun karanta wannan a cikin littafansu tana nan. To cikin irin hujjojin da masu irin wani aƙida suke bayarwa akwai wannan batu. Akwai wannan batu na cewa bishiya ma ta ce inni ana Allahu. Idan har bishiya za ta ce inni ana Allahu, to kuma me zai hana shi dan adam in shi ma ya isa ba zai ce inni ana Allahu ba? Sai suka yi gini akan waccan ɓatacciyar magana wacce ba ta da tushe, ba ta da asali. Malaman farko duka sun yi sun sa kafa sun shure ta, domin ba nassi ne alqur'ani ya nuna ta ba, ba hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya nuna ta ba. Wasu ne na ƙoƙarin su ga sun yi watsi da wata sifar Allah subhanahu wataala, su suka kirkiro maganar da molan kansu. Shikenan kuma sai wasu suka ɗauke ta suka kuma ƙara gina wata mummunar aqida da ta fita waɗancan. Su waɗancan ƙoƙari ne suke kawai su kore wa Allah subhanahu wataala sauti, ce Allah baya magana da sauti, shi yasa suka kirkiro waccan. To amma kuma daga baya sai zan an ɗauke ta kuma an yi amfani da ita inda ya fi muni. A bari in karanta mana kaɗan daga cikin maganganun shi Sheikh Ibrahim Inyas don a san cewa daga ina abin yake. A cikin littafinsa Jawahirur Rasail, Jawahirur Rasail a juz'i na 2 shafi na
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا ومولانا سيد الأولين والآخرين. أما بعد، ayan uwa, wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa ce zuwa ga Professor Umar Sani Rijiyar Lemo. A dama zalika makon na nabgi, mu irin wannan ita muke nema, saboda su shugabannin su fito da kansu, mu gwara su, mu nuna musu wannan prop da aka ba su ba kawai takarda ce ta shirme. Wallahi takarda ce ta shirme aka ba su. Ba yadda za ka zama prop baka san cikin gidanka ba, a akidar da kake kai. Ka zama professor kana ijtihadi da Shehul Islam Ibn Taymiyyah al-Harra'i, amma baka san akidarsa ba. Wannan abun kunya ne, abun mamaki ne. To na ina ke cewa da ke cewa kana kwana bincike, kana da Allah kara kalla ya koma library ka. Na tabbata kana da Majmu'ul Fatawa, na tabbata kana da shi.
Wannan juzu'i na nawa ne? Wannan juzu'ul awwal, amma magana tana cikin juzu'ul sani. Wannan kuma ga ta nan, ita ma Majmu'ul Fatawan ne, mujallad khamis, ga ta nan, ita ma mujalladi ta 5, ita ma ga ta nan. An fahimta can? Kuma akidar fa karkace daga Ibnu Taymiyya ne ya saya. A'a, bai saya ba. Ga Ibnu al-Qayyim a cikin Madarijus Salikin, Ibnu Kasir a cikin tafsirinsa na Alkur'ani. Wayannan duka 'yan hakika ne masu cewa kowa Allah, masu cewa ba komai ba kowa sai Allah, masu cewa mutum zai iya ya ce shi Allah. Wannan shine akidar Ibnu Taymiyya wanda ya mutu a kai. Shi yasa nake cewa idan mutum ya isa ya fito mana mu zauna da shi. Ka fahimci zancen? Yanzu wani a ce maka professor ba abun kunya ba ne? Eh? Baka san gidanku ba? Ka ɗauko Shehu Ibrahim, kuma ni daɗina da wannan mas'alar. Daɗina da wannan mas'alar ita ce ku fito mana a zauna. Ku fito mana a zauna ku ga abin mamaki. Ku fito mana ku gani abin mamaki. Dalla ka koma librarinka, ka ɗauko Majmu'ul Fatawa, yau zan baka karatu sabo dal. Kuma daɗina da wannan maudu'in nan shine Ibnu Taymiyya aka haifa, aka fara yi a duniya shekara 700 da kusan 50 kafin Shehu Ibrahim Inyas. To mun samu wannan akidar a gidan Shehul Islam Ibnu Taymiyya Harra'i na cewa komai Allah, mutum zai iya ya ce shi Allah, mutum zai iya ya ce yayi wa kansa subhani, kamar yadda duk ka faɗi maganganun nan, zan baka maganganun nan ɗaya bayan ɗaya in baka hujjoji. Gashi nan magani a gonan yaro, wani abu akan matan sarki, da da ido da ta gani. Mu je zuwa. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, duniyar yau muna godewa Allah, kuma Allah ya saka wa social media. Da ne kuka yi burga lokacin gidan talabijin, rediyo, satellite yana hannunku. Shi yasa kuka hallaka al'umma. Kuka hallaka al'umma. Amma yau wallahi tallahi duk wanda ya ce cas, duk wanda ya ce kule za mu ce masa cas, kuma sai mun nuna jahilcinsa duniya kaf sai ta gani. Profeson shiriri ta kawai, an je an baku professor na takarda, babu karatu, babu bincike, mutum kawai ya fito ya zauna ya yi ta maganganun maulanka. Kyansa ya kamata ka fara gyaran gidanka. Idan ka isa ka fito ka ce Shehul Islam Ibn Taymiyyah, ashe ni ban sani ba, yau zan baka karatu. Ashe shine farkon kafiri, shine farkon mushriki, shine farkon mai akidar kowa Allah. To, bari mu sa muku jama'a ku ji, ku gane cewa wannan tafiyar da ake yi, wallahi tallahi dama hallakar da al'umma aka yi. Hallakar da al'umma aka yi. Amma yau za mu nuna wa duniya cewa a wannan harkar yanzu abin da suka yi a da, a'a, ba za ta yiwu ba. Wallahi kuma na ji daɗin fitowar Professor Sani Umar Rijiyar Lemo a cikin wannan harka. Dama a kabirul mujirimi na su muke buƙata mu kama su a hannu, ba wayannan ƙananan yaran ba.
Abin da yasa na tsaya nan na ɗan karanto wannan, saboda akan wannan batu an gina wata mummunar aƙida kuma wadda yanzu muke ganin ta, muke jin ta, duk da cewa ba wai a yanzu aka haife ta ba, dama aƙidar akwai ta, akwai ta, ila iyaka masu ƙudurci ta suna ɓoye ta ne, ba su so su bayyana ta saboda kada jama'a su watse musu. Amma akwai ta a rubuce, illa iyaka yanzu an samu waɗanda suke yan gargar, su suke ganin cewa A duniyar yanzu ana yi wa addinin tawaye, kuma duk abin da kai wa musulunci babu abin da zai same ka. Saboda haka suka fito suna bayyana ta.
A yan wakunji ya ce dama akidar akwai ta a rubuce, amma yanzu ne aka samu masu faɗenta a fili. Akan haka lahu. To daɗin nan yaushe ne? Iya shekaru nawa ne ka san daɗin? Iya kawai daga Shehu Ibrahim ne ka sani? Dama akwai ta. Daɗin kawai daga Shehu Ibrahim ne ka sani? Daɗin kawai daga Shehu Tijjani ne ka sani? A'a, Shehul Islam Ibn Taymiyyah Harra'i, wanda a cikin wannan maganganun makana ijtihadi da shi, shine malamin da kuka fi yarda da shi, malamin da kun ɗauke shi fiye da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, yana da wannan akidar, ya rubuta a cikin littafinsa ya ajiye. Ya rubuta a cikin littafinsa ya ajiye. Wallahi kana kallon ashe kai baka gani ba. To bari yau in nuna maka. Wallahi dama an rubuta an ajiye. Haka yake magana. An rubuta an ajiye tuntuni. Amma yau bari a nuna maka cewa lalle littafin nan tana nan ajiye da daddiya ce.
Abin da yasa na tsaya nan na ɗan karanto wannan, saboda akan wannan batu an gina wata mummunar aƙida kuma wadda yanzu muke ganin ta, muke jin ta, duk da cewa ba wai a yanzu aka haife ta ba. Dama aƙidar akwai ta, akwai ta, illa iyaka masu ƙudurci ta suna ɓoye ta ne, ba su so su bayyana ta saboda kada jama'a su watse musu. Amma akwai ta a rubuce, illa iyaka yanzu an samu waɗanda suke yan gargar, su suke ganin cewa a duniyar yanzu ana yi wa addinin tawaye, kuma duk abin da kai wa musulunci babu abin da zai same ka. Saboda haka suka fito suna bayyana ta karara, ta mutum ya bigi ƙirji ya ce shi Allah ne, ko a ce wani Allah ne. Muna dai ji irin waƙe-waƙen da ake ta yi, ana cewa Shehu Ibrahim Nyass Allah ne. Kuma muna ta inkarin wannan, mu da mun daɗe muna inkarin wannan, ba wai tun yanzu ba. Kamar da malamai magabata suka daɗe suna inkarin irin wannan aƙida ta al-hulul ko wahdatul wujud, cewa Allah na iya sauka jiki.
Al-hulul a wajen Ibnu Taymiya. Bari in sake maimaitawa ku ji dan kar a ce sharri na yi.
Saboda haka duk wani abu da dai ji irin waƙe-waƙen da ake ta yi, ana cewa Shehu Ibrahim Nyass Allah ne. Kuma muna ta inkarin wannan, mu da mun daɗe muna inkarin wannan, ba wai tun yanzu ba. Kamar da malamai magabata suka daɗe suna inkarin irin wannan aƙida ta al-hulul ko wahdatul wujud, cewa Allah na iya sauka jikin wani shi ma ya zama Allah, ko kuma wahdatul wujud cewa duk abin da ka gani Allah kawai ka gani, babu wani ba samamme ban da shi, duk wani samamme babu ne, Allah shi kadai ne samamme. Saboda haka duk wani abin da ka yadda akwai shi to Allah ne, in kuwa ba Allah ba ne to ba shi. Saboda haka sukan ce duk abin da ka gani kana iya nuna shi ka ce Allah ne. Wannan aqidar ta jima. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, ya jima yana ya yaki wannan domin
To yan uwa, ga magani a gonan yaro. Hausawa suka ce ga wani abu akan matan sarki da ido da ta gani. To ga Majmu'ul Fatawa mujalladi na farko, amma da yake ninawan mujalladi biyu ne a haɗe. Wannan ya ce fasulun fi badi man galaba alaihi hal fa waqa'a fi nau'in min al-hululi aw ittihad wa kad yaqa'u ba'du man galaba alaihi al-halu fi nau'in min al-hululi. Afwan, ban baku abuna mujalladi anawa double ne. Wannan gashi na shine Majmu'ul Fatawa yan uwa, mujalladi na farko, amma ni wannan din mujalladi biyu ne a haɗe a wajen. A mujalladi na biyu a shafi na 666 Ibnu Taymiyya yana cewa wa kad yakau ba'du man galaba alaihi halu fi nau'in min al-hululi aw al-ittihada fa innal ittihada fihi haqqun wa batilun. Ka gane ko? Yace hakika al-ittihad al-hulul a dunkule a ce komai Allah ne, in ji ba Shauci Jani ba fa.
Ba Shehu Ibrahim ba fa, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce alhulul, a ce komai Allah ne, wannan istilahi ne na malaman tauhidi, alhulul al-ittihad. To a ce komai Allah, Ibn Taymiyyah ce fihi haqqun, a cikinsa akwai na gaskiya, wa batilun kuma akwai na karya. To shi yasa nake so professor ka fito duka gaya wa duniya ga abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa, wacce ce ta gaskiyar, wacce ce ta karyar, wacce ce ta gaskiyar, wacce ce. Wannan shine tambayan da nake wa professor. Prof, akramakallahu, da Allah koma library a ɗauko Majmu'ul Fatawa juzu'i ta 2 shafi ta 666. Lakin lamma waradahu alaihi ma gayyaba akluhu aw afnahu, lokacin da abin da ya juya a hankalinsa, aw afnahu ko ya sa shi fana'i, amma siwa mahabubihi gabarin abin sonsa, walam yakun zalika bi zambin minhu, wannan abin ya kasance ba laifi ba ne daga gare shi, ba giya ya sha ba, ba wiwi ya sha ba, ba koken ya sha ba, a'a yayi fana'i ne, ya shiga hali na al-ittihad, na al-hulul. To kana ma'azuran, ana yi masa uzuri, ba za a yi masa laifi ba. To kaga ɗan hakika ta farko, duk mutumin da ya fito ya yi fana'i ya ce shi Allah ne, ko komai Allah ne, ya ce to ana yi masa uzuri, gairu mu'aqibin alaihi, ba za a kama shi da laifi ba, ba za a azabtar da shi ba, in ji Ibnu Taymiyar Harra'i a cikin Majmu'ul Fatawa juzu'i na 2 shafi na 666. Sani yaushe ni kam ya sa ka ce maka professor ne? Cikin gidan kuma baka sani ba ce maka professor aka maka Allah. Mu yara kanana muna lalubowa mu duba mu gani, amma kana kallon kai baka laluba ba kuma har aka baka professor. Shegu. Har kirari ake masa ba wai duk Afirka ba malami irinsa. Ga ƙarami albajirin Shehu Ibrahim yana tona masa asiri. Ka gane ko? Ma dama gairu akilin, muddin in ba a cikin hayyacinsa yake ba, muddin in ba a cikin hayyacinsa yake ba, yayi fana'i, yayi hulul, yayi ittihad. Ibnu Taymiyyah ya ce ba za ana yi masa uzuri, ba za a zartar da shi ba muddin gaira akilin, muddin in baya cikin hayyacinsa. Fa innal qalama rufi'a anil majnun hatta yafiq, saboda an ɗauke rubutu, alkalamin rubutu akan mahaukaci. Shi ma wannan lokacin da ya yi fana'i ga abin da ya jinkitar da hankalinsa, in dai ba ƙwaya ya sha ba, in dai fana'i ne ya shiga, ya yi hulul, ya yi ittihad, ya ce to ana yi masa uzuri daidai matsayinsa yake da mahaukaci. Wa yake maganan nan? Shaihul Islam Ibn Taymiyyah Harra'i, shekara 750 da suka wuce aka yi Ibn Taymiyyah. Kusan 800 Ibn Taymiyyah yake nema, dan an haife shi ma nema shekara ta 100, hijira ta yana da 600 da yan kai, bai kai da 700 ba ma. Yanzu in ka ɗauka da 700 ma, yau muna hijira 1445 da wani abu, in ka ɗauka da 700 ma kusan 750 din ne. Shi kuma an haife shi ne ma kafin ma 700 ɗin ta cika. Amma baka shiga kaka zama aka rawa kalla a wannan bai ba ka rawa kalla ya la kalla a dinga bincike. Professor la ya la professor sai sun lalace a Nigeria wallahi tallahi. Ni kan bribe ake bayarwa ne. Garwa kalla ya gara kada da bari yara suna shiga maka da Allah girman kujeranka. Dattijo girman kujeranka. Alwaya alwaya fa innal qalama rufi'a anil majnun hatta yafiq. Wa in kana mukhti'an fi zalika kana dahilan fi qawlihi rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. In ma kuskure yayi inji Ibn Taymiyyah, to yan zai shiga cikin faɗin Ubangiji rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana.
Zai shiga wannan zirin. In ji waye? In ji Ibnu Taymiyya. Ko kuma faɗin Ubangiji, walaisa alaikum junahun fi ma akhta'tum bihi, ba ku da laifi cikin abin da kuskure ko kuka kuskure. Yace kai ko a kuskure ne ma suka yi, ba kwayan suka sha ba, ba abin nan suka sha ba, fana'in suka yi ba, a kuskure suka yi. In ma kuskure suka yi, to suna shiga cikin zirin Ubangiji yake cewa rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana, ko kuma zirin walaysa alaikum junahun fi ma ahfatum bihi, za su shiga wannan zirin. Wa yake magana? Ibnu Taymiyya. Akramakallahu, da Allah abun kunya irin wannan, ka fito kana professor kana biya wa yara shashasha irin su wane da wane da wane. Shasa na ce na kamo babban giwon nasu, idan ya isa ya fito yayi wa duniya wannan magana, ga ta nan. Idan ya haifu shi professor ne, me matsayin Ibnu Taymiyya yanzu? Kawai ni abu nake so ku fito ku gaya mana me matsayin Ibnu Taymiyya, kafiri ne ko mushriki ne? In kuka gaya mana wannan, to mu mun gamsu. Me matsayin Ibnu Taymiyya yanzu? Ku yi mana, in kuka duk hukuncin da kuka yi wannan yanzu, to shi ya kamata ku ciccibo Ibnu Taymiyya, dan shine awwaluna sabiquna, yana cikin awwaluna sabiquna, shekara 100 kusan 8 ya faɗi wayannan maganganu. To me matsayinsa? Kaga shi ya fara, ya kamata a yi wa hukunci kafin a zo a yi wa na yanzu. Wa haza kama yuhka anna rajulaini kana ahaduma yuhibbu al-akhar fa waqa al-mahbubu fil yammi fa alqa al-akhar nafsahu khalfahu fa qala ana waqa'tu faman allazi awqaka fa qala gibtu bika anni fa zannantu annaka anni. Yace kamar yadda ake ba da hikaya, kaji yadda yana so ya tabbatar ma da cewa wannan tafiya ce daidai din, har ya ba da misali kamar a ce mutane biyu ne an ba da hikaya cewa mutane biyu ne, ɗayan yana son ɗayan sosai har ya yi fana'i a cikin son ɗayan. Wannan ba son Allah ba ne fa, wannan ba son manzon Allah ba ne, a son duniya ne kawai, so ne na haka na ɗabi'a. Sai wanda ake son sannan sai ya fada a cikin kogi, yana fada a cikin kogi, shi wannan masoyin sai shi ma ya yi tsalle ya fada a cikin kogi. Sai wanda ake son sa ya juyo ya kalle shi ta, ah, malam ya ce ni ganin dama na ne shi yasa na fado cikin kogin, kai kuma me ya fado da kai? Yace giftu bika, na riga na faku ne, na yi fana'i a cikin ka, fa zannantu annaka anni, sai na zaci ni din na zama kai. Fa zannantu annaka, cewa kai din anni ni ne. Wannan shine ma'anan fana'i din, cewa mutum zai yi. Ibn Taymiyyah ya kawo wannan dalili ne don ya tabbatar da cewa akwai al-ittihad, mutum zai iya ya ce shi Allah. Shi yasa ya ce fa zannantu annaka anni, na zaci kai din ni ne, ma'ana yayi fana'i, ya dunkule ya shiga cikin wannan din. Kuma ya ce gibtu bika. An fahimci zancen? To fa hazihi hal, kaji malam professor ya karfa kallahu, malam ka koma da Allah gida, ka koma gida, a fara yi wa gida nasiha a gyara. Yawwa, Ibnu Taymiyya tantirin dan hakika ne, tantirin dan hakika ne Ibnu Taymiyya. Fa hazihi hal ta'tari kasiran min ahli al-mahabbati wal iradati fi janibil haqqi wa fi ghairi janibihi. Wannan abin shi yake ban takaici. A ce wai kana je ka je professor baka zo ka karanta ba, kawai kana so ka je ka ci mutuncin wasu. Ka koma na gidan kaɗin bai ishe ka ba. Ya kamata ka zo ka gaya mana. Shi yasa Allah yake cewa fa iza qultum fa'dilu walau kana za qurba wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ba ku da wannan adala? To ka zo ka ba mu me matsayin Ibnu Taymiyya. Gashi nan abin da ka faɗa din Ibnu Taymiyya gashi ya tabbatar. To mu je zuwa wannan halin, in ji Ibnu Taymiyya, fa hazihi hal, wannan hali na al-ittihad, na al-hulul, na komai Allah, mutum ya ce shi Allah din, tana bujurowa Da yawa daga cikin ma'abota soyayya da nufi fi janibil haƙƙi, a ɓangaren Allah, wa fi gairi janibihi, kai wani lokaci ma ba ma ɓangaren Allah ba, a wani son kato na banza ma hakan tana faruwa. In ji waye? In ji Ibnu Taymiyya, malaminka wanda ka fi yarda da shi fiye da manzon Allah a duniya. A karwa kallawo shi yake maganan nan, ba shi Ibrahim ba ne. Ka ɗauko na Shehu Ibrahim, to ka dawo mana Shehu Ibrahim. Kafin a yi Shehu Ibrahim aka yi Ibnu Taymiyya. Ba karanta tarihi ba kan kalla wanda har kana maulidinsa a watan Rabiul Awwal da ya wuce nan kai maulidinsa, amma baka san cewa Ibnu Taymiyya aka fara yi ba kafin Shehu Ibrahim Inyas? Eh, baka san da haka ba kan kalla? Haba haka, haba kan kalla. To wannan abin mutum zai iya yayi fana'i ya ce shi Allah, a ɓangaren Allah ma wannan fana'in yana tabbatuwa. Kai yanzu labarin da ya ba mu na ai kawai wasu karti ne biyu. Yace anna rajulaini kana ahaduhuma yuhibbu al-akhar, kawai wasu mutane biyu ne, wani ma ba san ko wasu waye ba, ba ɓangaren Allah ba ne, ba ɓangaren manzon Allah ba ne. Wannan karti ne kawai Ibn Taymiyyah ya kawo hikaya. Hikayan nan, wannan labaran cikin Majmu'ul Fatawa kaɗai ya kawo su, ya maimaita su inda ka san wurdi a gurare da yawa, ba wai guri ɗaya ba ne. Shi yasa yanzu ma guri biyu na ɗauko maka, littafi biyu na ɗauko maka, duk kuma a cikin su akwai. Kuma duk a cikin Majmu'ul Fatawa ne. Kuma akwai a cikin littafinsa Al-Ubudiyya, duk akwai. Akan kalla to ka je karanta na gidanku mana. Ba sai gyara kan ba daga gida ke farawa ba kan kallahu. Shehu Zaman. Prof. Akwai profesoci da yawa. To, wa in kana fiha naqsun wa khata'un, ko da yake akwai nakasa da kurakurai a ciki, amma fa innahu yagibu bi mahbubihi an hubbihi wa an nafsihi. La ilaha illallah. Professor, to ka fito mu zauna mana, tunda yaran duk gudu na suke yi. Kai tunda professor ne ka fito mu zauna mana, ina so ka gaya mana me ma'ana. Ko ka san ni ba ban kai ko ina ba, larabcin ne ban iya ba, sai ka fahimtar da ni. Ni ba mukabala ba, a mu zauna ne ka fahimtar da ni akan kalla me Ibnu Taymiyya yake nufi a wannan gurin. Duniya sai su fahimta, sai su ji. To ka ji ba, fa innahu yagibu, lalle shi wannan mutum yana fakuwa ne bi mahbubihi, da abun sonsa, an hubbihi, ga barin sonsa, wa an nafsihi, ga barin kansa. Lokacin da yayi fana'in akan abin da yake so din, zai manta da sonsa, zai manta da kansa, shi ba zai maga kansa ba, ba zai tuna sonsa ba, ba zai tuna kansa ba. Wannan Allah shi yake dubawa, wannan abin da yake son shi yake dubawa. Wa bi mazkurihi, gabarin abin ambatonsa, an zikirihi, gabarin ambatansa. Zai ma manta da wani ambato in ba na abin sonsa din ba. Wa an irfanihi, wa bi ma'arufi an irfanihi, wa bi mashhudihi an shuhudihi, wa bi mawjudihi an wujudihi, fala yash'uru. Kaji fa abin da ya ce. To daga nan yanzu ya riga yayi fana'i, ya riga yayi fana'i. Fala yash'uru, a wannan lokacin ba zai fahimta ba, ba zai gane ba. Hina izin, a wannan lokacin, bi tamyizin, rarrabewa, wala bi wujudihi, kai samuwarsa ma ba zai iya ganewa ba, ba zai ma gane shi akwai ba yanzu a wannan lokacin, babu shi, yayi fana'i, shi ba zai ma gane kansa ba. To faqad yaqulu, to idan ya zo irin wannan matsayin, idan ya mutum ya yi fana'i ya zo irin wannan matsayin, faqad yaqulu, sai ka ji mutum yana cewa fi hazihil hal, a cikin wannan halin, anal haqqu, ni ne Allah, au subhani, ko kuma yayi wa kansa tasbihi, au ma fil jubbati illallahu, ko kuma babu komai a cikin aljuhuna Alkebbana sai Allah. Wa nahu zalika, da irin wayannan makamancin zantuttukan. Wa huwa sakranun, ya ce wannan maye ne, bi wajdil mahabbati, na sananin kuna soyayya, allazi huwa lazzatu, wannan shine daɗi, wa sururun, da farin ciki, bila tamyizin, wanda ba za a iya rarrabewa ba. Wannan shekara 750 Ibnu Taymiyya yake maganan nan. Akramakallahu, a cikin gidanku shehin da kafi yadda da shi. To bari mu danna maganganunsa ɗin saboda duniya su ba da shaida. Dokta, professor, a koma a binciki gida.
A da can ba a bayyana ta sai ka kai wani matsayi wanda za a ce an baka tarbiya, ka har kayi usuli, kayi usuli, kayi fana'i, to shikenan a lokacin ne za ka iya cewa kowa Allah ne. To sai ga cewa waɗanda suka san wannan ƴan kaɗan ne, da cewa mu mun karanta wannan a cikin littafan su tana nan. To cikin irin hujjojin da masu irin wani aƙida suke bayarwa akwai wannan batu na cewa bishiya ma ta ce inni ana Allah. Idan har bishiya za ta ce inni ana Allah, to kuma me zai hana shi dan adam in shi ma ya isa ba zai ce inni ana Allah ba? Sai suka yi gini akan waccan batacciyar magana wacce ba ta da tushe, ba ta da asali. Malaman farko duka sun sa kafa sun shure ta, domin ba nassi ne Alqur'ani ya nuna ta ba, ba hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya nuna ta ba. Wasu ne na ƙoƙarin su ga sun yi watsi da wata sifar Allah subhanahu wataala su suka kirkiro maganar da molan kansu. Shikenan kuma sai wasu suka ɗauke ta suka kuma ƙara gina wata mummunar aƙida da ta fita waɗancan. Su waɗancan ƙoƙari ne suke kawai su kore wa Allah subhanahu wataala sauti, ce Allah baya magana da sauti, shi yasa suka kirkiro waccan. To amma kuma daga baya sai zan an ɗauke ta kuma an yi amfani da ita inda ya fi muni. Bari in karanta mana kaɗan daga cikin maganganun shi Sheikh Ibrahim Inyas don a san cewa daga ina abin yake. A cikin littafinsa Jawahirul Rasail, a juz'i na 2 shafi na 60, yana cewa walakin li hadhihi al-kalima qishrun wa lubbun. Yana nufin kalmar la ilaha illallah. Yace kalmar la ilaha illallah tana da bawo, tana da kuma asalin dan cikin wanda shine abincin na gaske. Yace wala halubbul lubbi, sannan shi ma dan cikin akwai ɗansa. Al-qishru tauhidul amma, ya ce bawon shine tauhidin gama garin jama'a. Duk abin da aka ce bawo ba shi da wani cikakken amfani a ganin mutane, saboda in sun baye yarwa suke, duk da cewa bawo a jikin abin da yana da amfani. Allah bai halicci wani abu mara amfani ba. Bawo a jikin lemun zaki yana da amfani, don aka cire shi aka bashi zai saurin lalacewa, amma inda bawon shi zai zauna. To amma dai an san cewa da zarar ka cire bawon lemu ko bayan bawon ayaba, jefarwa kake yi. Me kake so ka ci shine ayabar ita kanta. To ya ce wannan tauhidi na gama gari kamar bawo yake. Yace shine la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah. Ja'a fil qur'ani, ya ce alqur'ani akwai la ilaha illallah. Haka nan ya ce wa hadha fi haqqi man ghaba anillahi tabaraka wa ta'ala. Yace wannan mai cewa la ilaha illallah shine wanda baya tare da Allah subhanahu wa ta'ala, wato baya ganin Allah, baya Allah ba ta halararsa, Allah baya halararsa. Yace li anna Allah ta'ala laysa bighaibin, Allah kuma ba mai giyabi ba ne, baya buya. Bal al-ghaibu anta, kai ne ka faku, amma Allah shi bai faku ba. Anta faqat, kai kadai ne ka faku. Wa idza dawama as-sayra, idan bawa ya ci gaba da tafiya, wa qasada Allah tabaraka wa ta'ala, ya nufi Allah tabaraka wa ta'ala, yasilu ila maqamil huduri ma Allah. Yace to zai kai matsayin halartowa gaban Allah, ya zama kamar gashi ga Allah. Fa yukhatibuhu, yayi magana da shi, kama yukhatibuhu fi salati, kamar yadda yake magana da shi a sallah, ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kadai muke bautawa. Yanzu yana fuskantar da magana zuwa ga Allah kamar gashi gashi, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yace yasilu ila maqami la ilaha illa anta, to ya kai matsayin la ilaha illa anta, domin yanzu ya kai matsayin yana halarto Ubangiji a gabansa. Wa hadha aidan warada fil qur'an, ya ce wannan ma ya zo al qur'ani, la ilaha illa anta. Wa idza wasala as-sayra, idan ya ci gaba da tafiya, hatta.
Faniya fi zati, har yayi fana'i cikin zatin Allah, la yajidu zarra illa la ilaha illa ana. To ba zai ga komai ba ko da ƙwayar zarra, sai dai ya riƙa jin la ilaha illa ana. To ya dawo yanzu la ilaha illa ana, la ilaha illa ana. Yace la ilaha illa ana warada fil Qur'an, ya ce wanda ya zo a cikin Alqur'ani. Yace wal insanu gharibun alaihi an yasma akhahu yaqulu la ilaha illa ana. Yace abu ne bako ko abin mamaki ne mutum ya ji dan uwansa yana cewa la ilaha illa ana. Yace yazunnu anna hadha al-insan yadda'i al-uluhiyyata li nafsihi. Idan ya ji wani yana cewa la ilaha illa ana, sai ya zaci cewa mutumin nan yana da awar shi ma Allah ne. Sai ya ce inna ma nataqa al-haqqu ala lisanihi faqat. Yace Allah ne kawai yake magana bisa harshen sa. Wa huwa yasma'u an-nutqa kama tasma'u minhu. Kai ma kamar yadda kake jin maganar nan, haka shi ma yake jin ta, amma ba shi ke maganar ba. Wato idan mutum ya riga cikin tauhidin, to zai dawo yana cewa la ilaha illa ana. Ana zaune sai ce la ilaha illa ana. Yace to ba shi kai za ka yi mamakin kamar yana cewa shi Allah ne, shi ba shi ke cewa Allah ba ne, Allah ne ke magana akan harshen sa, shi ma jin magana yake kawai, amma ba shi ke yin ta ba. Yace wa laysa huwa al-mutakallim, ya ce ba shi ke maganar ba. Wallahu al-mutakallimu li Musa bi lisani shajara. Yace Allah da yayi magana da Musa da harshen bishiya, innani ana Allah, in kana yaqdiru an yantiqa bi lisani shajara, in dai Allah na iya magana da harshen bishiya, ta kulu ta ce innani ana Allah, fa huwa qadirun ala an yantiqa bi lisani adamiyyin, to zai iya furici da harshen dan adam, shi ma ya ce innani ana Allah. Wa idza hasala al-fana'u, idan mutum yayi fana'i ya kai ga wannan martaba ta fana'i, Arafa al-abdu an la shay'a illa Allah tabaraka wa ta'ala, illa Allah tabaraka wa ta'ala. To a lokacin bawa zai san cewa ba komai sai Allah. Fa hunaka tauhidul khalis, ya ce to wannan shine tauhidi tsantsa, alladhi huwa matlabur rijal, shine abin da maza ke nema su kai gare shi. To wannan magana yayi kwatankwacin ta a cikin wata hudubar sa mai suna.
Yawwa, wannan shine full ɗin magana, dan ba ma so mai ha'inci. Maganar Sheikh Ibrahim a cikin Jawahir Rasail na Maulana Sheikh Ahmad Abul Fatai wanda ya haɗa, to a ciki ya ɗauko zancen. To abin da nake so Doctor ya fahimta, Sheikh Ibrahim ya ɗauko makamat salas, makamai guda uku, kuma wannan ya tabbata a hadisin manzon Allah. Shi yasa Allah yake cewa wala takfu ma laysa laka bihi ilmun, wala takfu ma laysa laka bihi ilmun, inna sam'a wal basara wal fu'ad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kuma shi Ibnu Taymiyyah da yake ya dandashi harkan ma'arifa, ya zauna da sufaye, yana ma intisabi da Sidi Abdulkadir Jilani. Saboda wannan intisabi da Ibnu Taymiyyah yake yi wa Sidi Abdulkadir Jilani, kai da kanka ka fito kace Sidi Abdulkadir Jilani mutumin kirki ne, ina da rekod din kuma na yi karatu akan wannan ma. To wannan dalili ne sha sa Ibnu Taymiyyah yake cewa ku fita daga maganganun sufaye, wanda kai baka san wannan harkan ba, yake ka ja bakinka kai shiru. Ibnu Taymiyyah ya ja muku kunne, ya yi muku ahir, amma da yake ku ba kwa da kuna da kunnen kashi ba kwa ji, shi yasa kuke shiga harkan sufaye. Harkan sufaye zama ne mai kansa. In ka je ka dubi hadisin Jibrilu da ya zo, ba makami guda uku ya zo da shi ba: Mal Islam, mal iman, mal ihsan. Shi yasa a nan Sheikh Ibrahim ya dunkulo, ya rarraba su, ya nuna practical. Ya ce akwai musulunci, akwai bawo, akwai lubbu, akwai lubbun lubbi. Misali, in baka gane wannan ba, ka ɗauko kwai, shine zai baka kyakkyawan misali akan wannan. Kwai bawon shine musulunci, ba don wannan bawon ba abun cikin ba za su samu ba, amma kuma ba shine gaya ba, ba shine gaya ba, ba shine muradi ba. Abun shi ya kewaye farin abu, kuma in ba shi din ba kuma abun farin ba za ta samu ba, amma ba shine muradi ba. Kaga tana da amfani, ma'ana shine musulunci. In baka zama musulmi ba, ba za ka zama mumini ba, balle ka zama arifi. Kuma musulunci taraki ake yi. Shi musulunci duk mutum ya amsa musulmi sunansa musulmi, yana zana, yana caca, yana ya zo sallama, yana tunanin kasuwancinsa, bai zama mumini ba. Amma musulmi ne, baka yi saka cire shi a cikin musulunci ba. Kuma wannan la ilaha illallah din ana ha maza ha mata zai cece shi shiga aljanna.
Wannan shine bayani da Shehu Ibrahim yake yi. Sannan kuma idan ka dawo akwai farin farin, ita ma tana da amfani. Shine yanzu ka zo babul iman, ka yi taraki. Sha idan Shehu Ibrahim ce idan tsara idan mutum ya tafi a cikin musulunci to zai zo imani. Kuma dama hake so yanzu kai kana zaune a musulunci kenan dindindin kawai kana zaune, shi yasa baka san imani ba, baka san ma'arifa ba. Da ka shiga makaranta da me ka fara? Professor, watakila da nursery, in ba nursery a zamaninka da primary ka fara. Da primary sai ka zo ka shiga secondary, ka zo ka zama ka shiga university. Duk ba ci gaba kake buƙata ba. Shi addini shine wani abu dunkulele ba ci gaba. To abinda mutane suke magana tunda ba ku fahimtar wannan yaren sai kun shiga ciki. Yanzu ba sani ka bi ba, kana tafiya kana tafiya aka ce maka doctor, har aka zo aka ce maka professor. To wannan shine Islam din. Kuma tun zamanin manzala shi ya bayyana wannan zancen. Al-Islam, al-iman a cikin arba'una hadis yaro ya karanta amma na bai san ma'ananta ba. Baka san ma'anan wannan hadisi na Jibrilu da ya zo ba. To shine zai koma iman. To yanzu ya san yana da yakini komai daga Allah ne. In alheri ya same shi ma daga Allah ne, in sharri ya same shi ma daga Allah ne. Kuma in ya saya ya ce Allahu akbar, ya san yana gaban Allah ne, ba kamar shi musulmin ta ma in ya zo ya ce Allahu akbar kawai yana ta Allahu akbar yana dungurawa ne kawai, dai al'ada ne a wajensa. Amma shi wannan imanin ya zo ya ce Allahu akbar, to yanzu ya san shi yana muhataba da Allah, ya san kuma Allah yana gabansa. Kuma haka manzo Allah ya ce al-musalli yunaji rabbahu. Kuma a hadisi ya sake zuwa cewa manzo Allah da kansa ya faɗa cewa iza kalla alhamdulillah, yace iza kalla al-abdu alhamdulillah rabbil alamin, sai Allah ya ce bawana ya gode mun, ya jinjina mun, har a zo inda ake raba addu'a. To wannan hudur din in babu ita ba sallah. Hudur din ita ce sallah. Kasancewa kana gaban Ubangiji, kasancewa kai dina ibada kake yi. Wannan hudur din shine zai kai ka matsayin imani. Sai har ka zo ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. To yanzu ka tabbatar ga ka ga Allah. To wannan shine abin da Shehu Ibrahim yake magana. To kuma halar bata kare a nan ba, har yanzu kuma zaka sallake zuwa ihsan. Ihsan din manzon Allah da kansa shi ya faɗa, ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. To yanzu an zo lubbul lubbi, an zo lubbul lubbi, wanda shine na ɗauko maka misali daga kwai ga bawo, laulahu ba dan shi ba wannan farin ma ba za ta samu ba, wannan yalo na cikin ma ba za ta samu ba, amma ba ita ce muradi ba. Kai da ka siya kwai ma wannan din ba shine bukatan ka ba. Kuma doktoci sun tabbatar wannan yalon ta fi farin amfani. A koma makaranta karama kalla, dokta da aka samu nan fa kawai ta shiriri ta ya kamata a kunce ta. To wannan din shi ake magana. So saboda haka idan aka zo wannan matsayi din, to yanzu bawa kuma ya ɗauko maka dukkan wannan daga Kur'ani. Fa'alamannahu la ilaha illallah, la ilaha illa anta, la ilaha illa ana, duk akwai su a cikin Alkur'ani. To makamat ne, makami makami ne, matsayi matsayi matsayi, wanda ƙarshen matsayin shine cewa mutum ya zo ihsan, wallahu yuhibbul muhsinina, ya kawo matsayin ihsan. To saboda haka a nan ne idan mutum ya yi fana'i, in ji Shehu Ibrahim Inyass, to yanzu babu wani abu da zai faku masa.
To wannan ba maganar Shehu Ibrahim ba ne, shi yasa na ɗauko maka magana ce ta malaminka Ibn Taymiyyah Harra'i. Shi yasa fana'in nan ga Madariju Salikina Ibn Qayyim, da Allah karaka Allah ka nemi wannan littafin ka karanta. In ka karanta wannan littafi ba za ka sake magana akan sufaye ba. Jazaban da fana'in da baka'in, duk wani istilahat na arafai na sufaye, Ibnu Qayyim Jauzi duk ya ɗauka ya kawo su. Ya yadda da fana'i, ya yadda da baka'i. To gashi Ibnu Taymiyyah din kuma ya gaya mana me fana'i. Ibnu Taymiyyah ya gaya mana me fana'i. Ibnu Taymiyyah me ya gaya mana? Al-fana'u allazi yujadu fi kalami sufiya. Fana'i da ake samunsa a cikin zattuttukan sufaye, yufassiru bi salasati umurin. Yufassiru bi salasati umurin. Shasa idan saƙon nan ya isa maka kana maka lahu, dala a sa rana, a zo a zauna a gaya mana me Ibnu Taymiyyah yake nufi da wayannan maganganu. Ko mu ne ba mu fahimci larabcin ba, tunda kai kana gaba da mu, kai professor ne, sai ka fahimtar da mu. Gashi nan, alfana'u allazi yujadu fi kalami sufiya yufassiru bi salasati al-umur. Fana'i da ake samunsa a cikin zantuttukan sufaye ana fassara shi zuwa abubuwa guda uku, in ji Ibnu Taymiyyah Harra'i. Shi ce fana'ul qalbi shine fana'in zuciya, an iradati masiwar rabbi wa tawakkulu alaihi wa ibadatuhu wa ma yatba'u zalika, fa haza haqqun sahihun. Kamar yadda Sheikh Ibrahim ya faɗa a can, yace wannan shine ingantaccen tauhidi. To ga Ibnu Taymiyyah ya faɗi zancen. Shi yasa nace ka koma cikin gidanku, in babu wannan maganan ka fito ka karyata ni. Na baka bango da shafi, ba kuma guri ɗaya ba, guri ne barjak Ibnu Taymiyyah ya kawo. Gashi nan ɗaya ya cike cewa wa fa haza, wannan fana'i ta zuciya hakkun gaskiya ne, sahihun kuma ingantacce ne. Kai ya ce wa huwa mahadu tauhidi, shine sansan tauhidi, kamar yadda ka karanto na Ibnu na Sheikh Ibrahim. To kamar Sheikh Ibrahim ya kofo ne daga zancen Ibnu Taymiyyah. Shi yasa muke so wannan kaulasar din ta je kan Ibnu Taymiyyah kafin ta dawo kanmu. Kaga kai ka karanta, amma ga magana sun yi kabo da kabo kamar goro ka raba tsakanin Ibnu Taymiyyah da Sheikh Ibrahim. Ka fahimci zancen? Wa huwa mahadu tauhidi wal ikhlas, wa huwa fil haqiqati ibadatul kalbi. Yace a cikin hakika lamarin wannan, yace wannan ita hakika ibadatul kalbi, ita ilimin hakika, yace fana'i ibadatul kalbi, yace ibada ce ta zuciya, ba ta baki ba ne, ba ta baki ba ne, ba ta baki ba ne. Wa tawakkuluhu wa isti'anatuhu wa ta'alluhuhu wa inabatuhu wa tawajjuhu ila Allah wa la sharika lahu wa ma yatabau zalika min al-ma'arifi wal ahwali, da abin da yake biye da wayannan daga ma'arifa da halayya, wa laysa li ahadin khuruju an haza, babu ɗaya daga zai fita daga cikin wannan. Kai da ka fita ma yanzu a wajen Ibn Taymiyyah, kai fajiri ne ko fasiki ne ko kafiri ne a wajen Ibn Taymiyyah. Kai ba ya ce ba wanda zai fita daga wannan. In dai mutum mumini ne, ya ce to yana cikin wannan da'irar. To professor, ya za a yi? Naka za mu ɗauka kuna Ibn Taymiyyah, ko kuma ka fito ka sissine masa, ka kafurta shi, ka mushrikantar da shi idan ka haihu. To wa haza huwa qalbu salim. Ibn Taymiyyah ce wannan shine kubutacciyar zuciya. Allazi qala Allahu fihi, gashi ya kawo nassi.
Kamar yadda Shehu Ibrahim da ya yi maganganu a can ya kawo nassi cewa akwai la ilaha illallahu, akwai la ilaha illa anta, akwai la ilaha illa ana. Gashi shi ma ya kawo a cikin ijtihadinsa, ya kawo nassi. Kamar yadda ya kawo a can ma nassi, rabbana la tu'akhizna in nasina. Wannan duka fahimtar sa ce, ba Allah ne ya faɗa ba, ba manzon Allah ne ya faɗa ba. To yanzu magashi ya sake kawowa. Wannan shine faɗin Ubangiji allazi qala Allahu fihi illa man atallaha biqalbin salim. Yace to wannan ibada ce ta fana'i ta zuciya, shine qalbu salim. Kaga wannan fahimtar sa ce, amma a fassarar mufassirun ba haka ba ne. Amma kaga yayi yadda Shehu Ibrahim yayi bina'i, ya kawo zantuttukansa na kishiru da lubbu da lubbu lubbi. To gashi Ibn Taymiyyah shi ma ya jero, kuma yana kawo aya, hatta ma ya kawo hadisi na alhadisu a gaba zaka faɗi wancan magana. To saboda haka wa huwa salamatul qalbi, ita ce kuɓutar zuciya an itiqadil fasidati. Kaga ku itikadin ku shine fasida, wannan kuma ita ce zai kuɓutar da kai daga itikad fasida batacciya, wal iradatil fasida da nufi batacciya, wa ma yatba'u zalika, da abin da yake biye da wannan. To mu dawo, shine sai ya ce wa fi hazal fana'i, a cikin wannan fana'in ne kad yakulu, idan mutum yayi fana'i irin wannan sai ka ji mutum yana cewa anal haqqu, ni Allah ne. Ibn Taymiyyah ne yake maganar nan. Idan yayi fana'i irin wannan fana'in, kad yakulu anal haqqu, ni Allah ne, au subhani, ko kuma sarki ya tabbata a gare ni, au ma fil jubbati illallahu, ko kuma babu komai a cikin rigana, a cikin alkyabba na sai Allah. Wa yake magana? Na Ibn Taymiyyah yake magana. Ibn Taymiyyah ne ya zo ya ce akwai makamin da mutum zai kayyace shi Allah. Sani Rijiyar Lemo. Gashi na a cikin Majmu'ul Fatawa na malaminka ba ya rubuta ya ajiye shekara 750 da suka wuce. Ni kan waya baku, ni a wani university aka baku professor ne? A wani university ne? To yanzu me zaka fada ka fada wannan? Kuma ya ce akwai lokacin da suke faɗin wannan nan ba su sani ba. Dan almajirinka da ka turo yana cewa Shehu Alayu Harazimi ya kawo a cikin Jawahirul Ma'ani, Abu Yazidul Bastami yana cewa, kai ma yanzu a gaban yana faɗa, bari mu kawo nashi din mu ji. Me bambancin subhani ma azama sha'ani da wannan anal haqqu au subhani au ma fil jubbati illa Allah huɗu? Me bambancin su? Ibnu Taymiyyah ne ya faɗa wannan, Shehu Ibrahim ne ya faɗa. Shine bambancin. Amma duk kalmomin duk ɗaya ne. Saboda haka hukuncin da za ka yi wa Shehu Ibrahim shi za ka yi wa Shehul Islam Ibn Taymiyyah. Ka gane ko? To gaji wa fi hazihi fana'i, a cikin wannan fana'i kad yaqulu anal haqqu, anal haqqu, al haqqu min asma'illahi. Mutum zai iya ya ce ni Allah, au subhani, ko yayi wa kansa tasbih. Iza faniya, kaji ko, idan yayi fana'i bi mashhudihi an shuhudihi, wa bi mawjudihi an wujudihi, wa bi mazkurihi an zikrihi, wa bi ma'rufihi an irfanihi, kama yahkuna anna rajulan kana mustaghrikan fi mahabbati al-akhar, fa waqa al-mahbubu fil yammi, fa alqa al-akhar nafsahu khalfahu, fa qala man allazi awqaka halfi, fa qala jibtu bika anni fa zannantu annaka anni. Wa fi misli hadha al-makami yaqa'u sukru allazi yuskitu al-tamyiza ma al-wujudi. To muje, duk da lokaci yayi, mu karasa zancen nashi.
Abin nan. Saira idan ya ci gaba bauta da gaskiya sai Allah. Wa kullu hadha ashara ilayhi alquran. Yace wa hadha inda al'amma, wannan cewa babu abun bauta da gaskiya sai Allah wajen gama nan abubuwa mun karanta su alqur'ani. Fal ghaibu, wanda baya nan, annahwiyuna yushiruna ilayhi bi huwa, shi suke na malaman nahwu ke ishara zuwa gare shi da huwa.
Shi baya nan kenan. Wal hadir, wanda yake nan kuma, yushiruna ilayhi bi anta, sai su ce da shi anta. Sannan al mutakallimu yushiru bi ana, shi kuma wanda yake mai magana ya ishara zuwa ga kansa da ana. Yace wa Musa alaihi salam, Musa alaihi salam sami'a shajaratan tatakallamu, ya ce yaji bishiya na magana, taqulu inni ana Allahu la ilaha illa ana. Bishiyar na cewa ni ne Allah, babu abun bauta da gaskiya sai ni. Ash-shajaratu laysat hiya Allah, ya ce shajara ba ita ce Allah ba. Ash-shajaratu la tatakallam, shajara bishiya ba ita ke magana ba. Inna Allah takallama ala lisani shajara, Allah ne ke magana akan harshen wannan bishiya. Hal al-qadiru alladhi yaqdiru an yatakallama ala lisani shajara, shin mai iko wanda yake da damar yayi magana akan harshen bishiya, ya kulu ya ce ana Allah, ya ce ni ne Allah, amma ka ji bishiya ke faɗa. Hal ajizun an yatakallama ala lisani insanin natiq, ya ce to zai kasa magana akan harshen mutumin da yake firici. Fa yaqulu ala lisanihi ana Allah, ya ce a bisa harshen sa ni ne Allah. Yace idza ghaba al-abdu an kulli al-mawjudat, wato yana nufin idan har Allah zai iya ce a bisa harshen bishiya ya ce ana Allah, to dan me zai kasa faɗa akan harshen mutum? Ai mutum ya fi bishiya. Don haka dan me ba za ka ji mutum yana cewa ni Allah ne ba, tunda har bishiya ta ce ita ma ta ce ni Allah ne. Kuma idan ka ji ya ce shi Allah ne, kakka wato hankalinka ya tashi, kawai ka ɗauka ba shi ke magana ba, Allah ne ke magana. Shi yasa ɗayansu idan ya shaƙi iska sai ya ce subhani subhani ma azama sha'ani, subhani haka haka in ya shaƙi iska abin da zai faɗa kenan, tsarki ya tabbata gare. In aka matsa masa sai ya ce ba shi ke faɗa ba, Allah ne ke faɗa.
Kun ji ko? Idan ɗayansu ya masa sai gaje mutum ya shaki iska ya ce subhani subhani ma a zama shani. Wannan shine magana ta wanda yake cikin Jawahirul Ma'ani, wanda shi Aliyu Harazimi ya kawo na Aba Yazidul Bastami, subhani subhani ma a zama sha'ani. To da Allah gashi nan Ibnu Taymiyyah da ya kawo, wa qad yaqulu fi hadhihi al-hal ana al-haqqu aw subhani aw ma fil jubbati illa Allah. Malam ƙaramin takadiri ba, kafin an haifi Shehul Islam Ibn Taymiyyah, bayan Ibn Taymiyyah da kusan shekara 500 da yan kai ne aka haifi Shehu Aliyu Harazimi. Kusan shekara 500 ne aka haifi Shehu Aliyu Harazimi, ya rubuta Jawahirul Ma'ani. Ya kawo Abu Yazidul Bastami yake cewa subhani ma azama sha'ani, subhani ma azama sha'ani a cikin almajiransa. Almajiransa abin ya yi musu nauyi, sai su tanka masa. Can daga wasu kace da ya wasa ke ce akar kallahi ga fa abin da muka ji kana cewa subhani ma azama sha'ani. Sai ce fa halla qataltumuni fi tilkal hal, shin ba za ku kashe ni bane a cikin wannan halin? Kaga bai san ma shi shasa Ibnu Taymiya yake cewa lokacin yayi fana'i ne baya cikin hayyacinsa, daidai yake da mahaukaci. Kaga cewa yake ba za ku kashe ni ba a cikin wannan halin, bai san ma shi ya furta zancen ba. To wannan shine yanzu shi ma wannan ne yake maimaitawa. To Ibnu Taymiya kuma ya tabbatar mana cewa a lokacin shi ma bai san me ya ce, matsayinsa daidai yake da matsayin mahaukaci. To za mu saya a nan a gurguce. A Sani Rijiyar Lemo, idan ka kai professor ka fito, gashi na ba da shafuffuka da juzu'i din na Majmu'ul Fatawa, ka fito kai mana bayani. Ni ba zai yi mu je mu haɗa kai, na san kafi ƙarfi na kai babban shayi ne. To amma ka fito kai wa duniya bayani me Ibnu Taymiya yake nufi da wayannan maganganu. Subhanakallahumma wa bihamdika nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad al-Fatih lima wal khatim ya sabaka nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.